الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci, Juma'a ta farko bayan an gama azumin watan Ramadan. Hudubar mu yau ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Na ɗaya, man lahu alhaq alal muslimina kafatan fil amri bi badi siyam Ramadan wa wada'ihi. Wa yake da haƙƙi akan al'umman musulmi na su fara azumi ko su ajiye shi? Ɗaya kenan. Na biyu, salatul idaini fil masajid, ay fi masajid al-qarya aw fi masajid al-madina aw fi masajid al-mudun. Yin sallar idi a masallatayya na anguwa a cikin gari ne hukuncinsa. Na uku, alkhasaratu li ba'd almuslimin ba'da zahab Ramadan. Asaran da waɗansu musulmi za su yi, sashin wasu musulmi bayan wucewan watan Ramadan. To waɗannan maudu'ai suna su zama jigo na hudubar wannan sati na bayan Ramadan. Amma kafin nan babu laifin yin tambihi wanda an riga an sani, shine sitta Shawwal, azumin da ake na sunna bayan Ramadan ya wuce da ake ƙwaya shida, wanda manzala ya faɗi falalansa, in kai za a baka ladan kaman kayi azumi na shekara guda, in kai Ramadan ka bi da guda shida ɗin nan. Akwai hadisi ingantacce cikin Sahih Muslim akan wannan. Saurakan nan ina faɗakarwa ba wai ba a san shi ba ne, tunasarwa ne wannan kenan. To mu koma maudu'in mu na farko, cewa yake da haƙƙi ya umurci mutane al'umman musulmi cewa an ga wata a ɗauki azumin watan Ramadana, kuma in ƙarshensa ya zo ya ba da umarni cewa a ajiye azumi. To wannan matsala ba matsala ce take da saɓani a kanta ba, abu ne wanda yake haka ya gudana zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zamanin khalifofinsa suka biyo baya, tun daga kan Abubakar Siddiq radiyallahu an, Umar bin Khattab radiyallahu an, Usman bin Affan radiyallahu an, Ali bin Abi Talib radiyallahu an, har zuwa dai haka ke tafiya. Shugaba shine yake da haƙƙi ya sanar da an ga watan azumin Ramadana a ɗauka.
Idan kuma mutane suna rayuwa a wani ƙauye, a wani guri wanda labarin shugaba ba zai kai musu ba, misali shekarun baya can babu waɗannan muwasalat, hanyoyin sadarwa irin na zamani, tafiya ce ta kafa, ta doki ko ta raƙumi ko ta jaki, ba zai ce Ramadana sai labari ya zo wa mutane da suke nesa da gari tukuna su ɗauki azumi ba. Idan su sun gani a wannan eriyan su, shi kenan sai su haɗa kai su yi ɗauki azumin su. In lokacin sha ma ya zo, sai su ci abin sun gani, tunda babu hanyar sadarwar da shugaba na ƙasa ko imam na ƙasa wanda zai labarin zai ishe musu. Amma alhamdulillah yanzu akwai muwasalat, akwai hanyoyi na communication da yawa, ga rediyo, talabijin, social media, ga waya, ga sunan dai abubuwa cikin sauƙi labari yana yaduwa na ganin wata na kuma umarnin shugaba kafi. Ba a bar mutane kowa ya ɗauki azuminsa daban ya kuma ajiye daban a kashin kansa ba. Wai bi ma'ana ba a bar ɗaiɗaiku kowa idan Ramadan kawai ya zo ya ɗauki azumi ya kuma yi kira ga wasu su ɗauki azumi a wanda shi ba shugaba ba ne. Idan al'amarin ya zama haka, to shi kenan wani babban abu mai muhimmanci a musulunci wanda musulunci ya kira a kansa, ƙur'ani ya kira a kansa, shine haɗin kan al'umma. Haɗin kan al'umma. To ka ce kowa ya ɗauki azumi, ya yi umarni da na kusa da shi ya ɗauki azumi, to abin da ya zama na ƙungiyoyi. Ƙungiyar ɗariƙawa ne, shugaban ɗariƙa da ya fito ya ce ku ɗauki azumi ko ku ajiye in lokacin ajiye shi yayi. Shugaban ƙungiya wane ya yi umarni da magoya bayansa su ɗauki azumi, in lokacin ajiyewa ya yi su ajiye. Sai abin ya zama tsakanin ƙungiyoyi kenan. Kaga haɗin kan da ake nema babu shi. Kuma dama asalin raba kan al'umma ya faro ne daga ƙungiya, ko ba haka bane? Ya faro daga ƙungiya ne. In ka dubi tarihin musulunci, ai farkon rarraban da aka samu in a ƙungiyance ne, ai kai ka san daga inda ya faro, Shi'a ne da Khawarij, ko ba su suka fara bane? Wanda hatta kai ma yanzu in ka dubi 'yan Shi'a da suke ɗaukan azumin su, ba su ɗauka tare da jama'a, ba su ajiya tare da jama'a, ko ba haka bane? 'Yan Shi'a ba su ɗauka tare da jama'a, su ba sa yarda da wani shugaba. Shugaban ƙungiyar su su shine shugaban su da ake su suke umarni. To an samu su ma yanzu 'yan ɗariƙu da sauran wasu ƙungiyoyi su ma suna so su koma irin wannan, suna so su koma irin wannan. Shugaban ɗariƙansu shi zai ce su ɗauka, shi zai ce menene su ajiye. In ka dubi shehin garin nan, ai abin da yake kenan cikin shekara 2 ne, ko abin da yake ba kenan? Wanda da shekarun baya ai ba haka bane. To amma ko da yake shi shehi yana da tasa matsala ta musamman wanda jama'a ba su fahimce shi ba da yawan jama'a. Amma mu a matsayinmu na masu karantarwa mun karanci shehi, mun san waye, mun san matsalarsa. Na farko, ɗaya daga cikin matsalar shehi akwai ananiya. Ka san ananiya? Hubbun nafs. Ai an san hubbun nafs ko? Da turanci in da mu fassara hubbun nafs ne da mu ce masa selfishness. Selfishness. Shi sai duk abin da za a yi in ba shi ne yake shugabancinsa ba, ko ba shi da a bashi ba, baya yarda da shi. Ka karanci tarihinsa. Bari ba ku wani misali. Idan ka bi shehunai, dan ya ce maka na duniya ma, da rubuce-rubucen da suke yi, kai hatta ma a Tijjaniyar tasu da yake kafafa da ita, idan ka bi ta, in suka zo ana maganan sharuɗan shiga ɗariƙa, Ba wanda aka je yake katewa yake ta cewa waliyan ɗariƙa suna da kishi, ba sa son muridin su je ziyarci wani ziyara, ko ba shi ke faɗa wannan ba ne? To amma kan duk mu ne ba su faɗan wannan, duk mu ne ba su faɗan, shi ke faɗan wannan. Kaga nan mai wali suna da kishi, ba wannan ba kishi ba ne, hasada ce. Amma a kange muridai a wuri guda a riƙa juya su. Idan ka karance sosai, kamar da na faɗa, shi damuwarsa ko ni shi ne in ya matsa gaba da shi kawai je kan 'ya'yansa, shi abin da ya sani kenan. Ba na manta shekarun baya gwamnan garin nan Mu'azu, lokacin yana gwamna, ina ji akwai wani taro da 'yan izala suka gayyace shi, ina jin ko na bakin kora ne ko gwallaga ne, cikin biyu ɗaya ne. Sai Mu'azu ya je taron. Ba Mu'azu ya je taron, shehi da ya zo, ai kun ji irin ragargazar Mu'azu da yi, yake ma har ma yake Mu'azu sai bai magana kanta, yake Mu'azu ya zama dan izala, ko ba kai faɗa ba? Shi da abin da yake so, duk wani taron da za a yi in ba nasa na ɗariƙarsa ba, kada Mu'azu ya je. Yana so ya kange Mu'azu a ƙarƙashinsa. Alhali Mu'azu gwamna ne na kowa, ba na ɗariƙa ba ce, amma ga abin da ya so. To wannan matsala ita ta su da sarkin musulmi Sa'adu. Sa'adu sarkin musulmi, duk in aka gayyace shi, in yan ɗariƙa sun gayyace shi wajen taro yakan je, in yan izala sun gayyace shi yakan je. To amma shi shehi baya so. Shi abin da yake so kawai ya zama sarkin musulmi na ɗan ɗariƙa. Ko gane ba ne? Sarkin musulmi na wane ne? Na ɗan ɗariƙa kuma na ɗan Tijjaniya. A sakamakon haka da haka bai kasance ba, sai ce ai yanzu sarkin musulmi ya zama sarki ne na ɗan izala. Tun daga wannan lokaci idan sarkin musulmi a nasu nan ɗin ganin wata ko a ɗauka ko a je, shehi ba yarda da shi, ko ba haka ba ne? Kenan ka dan ka karance shi, abin da yake yanzu ya gina shi ne asali akan son zuciya, akan selfishness da neman ɗaukaka. Wani jarabawa da Allah ya yi wa shehi shi ne baka sani ba. Ina da ko ba ku lura, shehi mutum ne mai tsananin son girma da shahara, ko ni a ce shi ne. To da Allah ya jarrabe shi ta a cikin ɗariƙar tasa ma sai suka ƙi ba shugabancin. Idan ka duba lokacin da khalifan Tijjaniya ya rasu a nan Najeriya, Sunusi mana, ba shi ne khalifan Ibrahim Sheikh Ibrahim Inyass ba? Ko ba shi ne khalifan Sheikh Ibrahim Inyass a Najeriya ba? Sarkin Kano Sunusi da Allah ka ƙyale da Allah ba. Da Allah ku saurara, da Allah ku saurara. Ba Sunusi wannan da ba ake magana, Sunusi na farko ake magana, ko ba shi ba ne? Lokacin da Sunusi na farko ya rasu, Sunusi na ɗaya ya rasu, shine khalifan Tijjaniya Ibrahim, khalifan Ibrahim Inyass a Najeriya. Da ya rasu aka zo ƙoƙarin naɗa wani, sai Isyaku Rabiu ya fito, sai ya fito. Amma da suka tashi wa suka zaɓa? Isyaku Rabiu. A lokacin sai raba Tijjaniya kashi biyu a ƙasar nan. Akwai nasa na ɓangaren sa, akwai ɓangaren na Isyaku Rabiu. Ko taro suke yi na Inyasu biyu ake yi, sai a yi wani a Kaduna, wani a ina? A Kaduna. Tsakanin Abuja da Kaduna da inda suke rarrabawa dai. Haka ne, saboda ba ba shugabancin ba. To da Allah ya jarrabe shi, Isyaku Rabiu ya zo ya rasu, yanzu ana so za su sake naɗa khalifa. Shehi yana so ko a bashi ko a bai ma ɗansa, sai aka hana su. Tun da yana idan shi malami ne, ya kamata a bashi. Sai aka tayi aka ba Sunusi na biyu, Sunusi Lamido tsohon sarkin Kano. To lokacin da aka bashi, ya tura ɗansa. Ni na ga jiran da magana da sai a social media. Ɗansa sai ce wai khalifancin Tijjaniya ya wuce wani ya naɗa, naɗi ne na Allah. Ka ji warwaran kai. To ya wuce a naɗa, da kuka naɗa, aka naɗa Inyass ma a matsayin khalifan Tijjani, sai a bari Allah ya naɗa ai. Ko ba ka ba ne? Wai duk lokacin su nuna maka ba su yadda da khalifancin Sunusi ba, don su sake kawo wannan rarraba din tunda ba a ba da gidansu ba. Sai Allah ya jarrabe shi a can ba zaɓe shi khalifan ba na farkon, annabi ma ba zaɓe, kuma har ya mutu ba zai yi ba, har ya mutu ba zai yi ba, insha ba zai yi ba. Balle ma wannan khalifanci ma bidiya ne ma, ko ba bidiya ba ce ma. Bayan sa ba manzo Allah ko ne wanda ake ce masa khalifa? Ai Umar ma daga baya ma amirul mu'minin ake ce masa, ko ba amirul mu'minin ba ne? Kuma akwai dalilin da yasa ake ce masa amirul mu'minin a maimakon khalifa ne, ko ba haka ba ne? Kamar su da suka biyo da abin da suna ka samu dama shi dan bid'a tasassul ne, har dan shehi ma ya ce masa khalifa wani, wai saboda kawai ubansa shehi ne daga khalifa khalifa khalifa, haka ake ta wannan hayaniya ga. To mu koma kan shehi din mu. To tun daga wannan in sarkin musulmi ya ba da announcement din ganin wata, shehi bai yarda da shi, sai riƙa kawo hadisan da manzo Allah yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiri wa aftiru li ru'yatihi. Manzo Allah kawai cewa yayi in an gani a ɗauka, in an gani a ajiye. Eh, mun ji manzo Allah ya faɗi haka. To shi manzo Allah da ya faɗi haka din a zamanin sa, shi da ya faɗi wannan hadisin, kowa ne a cikin sahabbai yake cewa iyalan gidansa kawai, ko ya ga ƴan ƙungiyarsa cewa gobe sallah ko gobe da shi azumi? Sai ba mu bayani. Eh, wannan hadisi gaskiya ne, in kun gani ku ɗauka, in kun gani ku ajiye. Hadisi ingantacce ne. A sakamakon wannan hadisin shikenan kowane shugaban ƙungiya sai umarni aka ake a zamanin manzo Allah, take zamanin sahabbai. Me yasa ake zuwa ake samun manzo Allah shi ke sanarwa? Ko ba zuwa ake samun sa ba? Kenan ba nuna akwai shugabanci ba. Ai hadisin ma dubi hikima na manzo Allah da ya ce sumu li ru'yatihi, sai kashi a matsayin jam'i. Da ya ce sum li ru'yatihi wa aftir li ru'yatihi, sumu wa aftir, ya kashi a jam'i. Kenan jam'i ne ka gana son kenan ne al'umma musulmi ta haɗu ta yi, ba ƙungiya ƙungiya ba, ko ba haka ba ne? Ba ƙungiya ƙungiya ba. A kai hatta sallah da ake so ne jam'i, Allah ce wa aqimus salata, ku tsaya da sallah. Sai aka saka mana liman mu bi shi jam'i, wanda in ba bisa darura ba ba za ka yi sallah gidanka kai kaɗai ba, ana son ku haɗu jama'a ku yi. Dubi Maryam, aka ce ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Saboda mace ita sallan jam'i ba farilla ne a kanta ba, sai aka kawo da siga menene na ifradi, da abin da malamai suka faɗa kenan. Amma maza ba qumu aqimus salata. To azumin nan da ɗaukansa da ajiye shi, wanda ke da haƙƙi a kansa shine shugaba, saboda kan al'umma ta haɗu. Ba a bar shi a ƙungiyoyi ba. In aka bar shi a ƙungiyoyi to musulmi sun ƙara rarraba kenan. Kuma hikiman da ke ciki ɗin na jama'a musulmi su haɗu su yi, za a rasa ta. Kai kanka da ka jin daɗi a ce an kana azumi yau duk duniya kowa yana yi, duk garin ku ana yi, amma kaga wani yana cin abinci, wannan yana sha, wannan kuma yana azumi a gari ɗaya a lokaci guda, zai kawo saɓani. Ko ba abin da ke faruwa ba kenan? Kai yau ka ɗauki azumi, wani ya sha, ko kuma kai kana sha, wani yana azumi. Me yake kawo haka? Rashin shugabanci, rashin shugabanci. Wannan ya ɗauka, wani ya ki ɗauka. Yanzu a Saudi Arabia duk iskancinka, duk ƙungiyancinka, baka isa ka sanar ko a rediyo ko a fili ko a ɓoye ka ce bari ka ɗauki azumi ko kai umarni a ɗauki azumi ko a je, baka isa ba, saboda akwai shugabanci. Kamar yadda kai nan za ka iya gani shugaba bai gani ba, su ma haka za su iya gani shugaba bai gani, amma ba wanda ya isa ya fito ya ce bari ya sanar wa ƙungiyar su ɗauki azumi, saboda suna gudun rarraban kan jama'a, ba za a barka ba ko kai waye. Amma mu da ke mu Najeriya gidan horiya ne, gidan yanci ne, kowane shugaban ƙungiya, kowane shugaban ɗariƙa kawai shikenan sai umarni magoya ba su kawai shikenan a ƙara raba kan al'umma ko a ɗauki abunsa. A yi ta ja'iza kuma, a yi ta ja'iza wanda bai kamata a ce akan maganan ɗaukan azumi ko ajiye shi ko ranar sallah ko abin da mai ta raba kan al'umma kai ba. Ba abu ne ya raba kan al'umma kan wannan ba, ba abu ne ya raba kan al'umma ba. Amma an kawo shi yanzu ana so a raba kan al'umma da wannan, ana so a raba kan al'umma. Kowace ƙungiya zai zama kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa tana alfahari da abin da ke gabanta da abin da ta zana makanta. Wani shine babban matsalar da muke fama da shi. Abin bakin ciki, sai na ji wani mai karantarwa wai yana cewa wai Wai wani malami mai hamasa ta sunna shi ya faɗi magana na gaskiya, wai ya zo yana masa mayar masa martani. Sai ya faɗi gaskiya, me ya faɗi gaskiya? Me gaskiyar da ya faɗa? Me ya na raba kan jama'a? Me ya umarni magoya ba su kawai su sallar idi su kaɗai a gari, shi ne ya faɗi gaskiya? Saboda ya dace da ra'ayinka, saboda kuma kun yi sallah rana ɗaya da kun da shi ko saboda kun yi sallah rana ɗaya da shi, kun kauce ma shugabanci, shi ne ya faɗi gaskiya ko? To ne yau duk wanda ya dace da ra'ayina shi ke yi gaskiya ko? Wanda ya saba mu shine ba gaskiya ba ko? Wallahi ka ji tsoron Allah. Mu abin da ya sa muka mayar masa da martani ba hamasa ba ne kan akan mu mayar masa martani akan gaskiya ne hakika, shine sanar da ɗaukan azumi da ajiye shi akwai shugabanci a ciki. Akwai shugabanci. Shi ke a zamanin, kamar da faɗa, shine haka yake a zamanin manzon Allah, haka yake zamanin Abubakar, haka yake zamanin Umar, dukkan kalibobin da kaja abin da ke akai kenan. Ba individual shugaban wata ƙungiya ba ne, ko kuma wani malami kawai a Sokoto in ya buji iska kawai sai ka ji ya fito da cewa ai an aiko mun daga Argungu, daga Jega, daga wane ne sun ga azumi. An aiko maka matsayin ka nawa? Na wanda ya naɗa kansa? Waye baka mandate? Wai waye naɗa ka? Mu muka naɗa ka? Waye baka mandate ɗin ka karɓi umarni har kana sanarwa za ka yi sallah gobe? Waye baka? Waye baka da ya kawo hadisin? Idan su mu ne ruwayati na Abdul mun yadda gaskiya ne, amma kai ka kai wannan umarni mu ba ba ciki. Wai wani warwaran kai da rashin kan gado, wai sai da yana irgawa sai ce wai ai Nijar ma ta sanar, gwamnatin Nijar ta sanar gobe za ta yi sallah. To mun ji Nijar ta sanar, gwamnati ne ta sanar, kai gwamnati ne? Eh, gwamnatin Nijar ta sanar, kai gwamnati ne? Mu nan Najeriya mu muna da gwamnati ta sanar? Ya za ka zo kai kiyasin ma alfaris har kana kafa hujja da Nijar? Su Nijar ɗin da gwamnatin bata sanar ba za su yi? To kaga Nijar su sun yi amfani da shugabanci, sun bi shugabanci, an sanar kuma sun yi. Kai kuma ka saba ma shugabanci, kuma kana kafa hujja da wanda ya bi shugabanci. Su sun bi shugabanci ne ko ba shugabanci suka bi suka yi sallah? To kai wa ka bi? Kai wa ka bi? San zuciyarka ka bi. A Sokoton naka ma sun saba maka. In haka yanzu da zaka je Sokoto ka samu wanda suke sallah da wanda suke a shekaran jiya da wanda suke a jiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ka fara a kaina sai ka samu sun ninka su sama da 10, sai sun ninka sama da 10. To idan sun ninka su sama da 10, mu dawo kan hadisin manzo Allah mu ga a wanne dai aiki da dai aiki akan 1 bisa 10 ko kan 10 din da manzo Allah yake cewa as-sawmu yawma tasumun wal fitr yawma tufṭirun wal adha yawma tudahhun. Manzo Allah ce azumi shine lokacin da kuke ɗauka gabaki ɗaya, sallah shan ruwa bayan sallah shine da ku ajiye gabaki ɗaya, lahiya da ku haɗu kuke yi. To yanzu da 1 bisa 10 da kuma 10, wanne ne wani hadisi ya fi dacewa da su cewa su ne majority? 10. To ga ai son zuciya suke bi, ai son zuciya suke bi, son zuciya ne. Waɗansu mutane ba za su ware kansu su je su yi nasu ɗan tsiraru kuma sai wannan hadisi sun yi aiki da shi ba. A so mu yau bata so muna wal fitr, ƙarya kuke yi wallahi, ba dai haka ba, son zuciya ne. In kuma kace eh kai ka da akwai shugabanci, amma shugaban Najeriya ne baka yarda da shi ba, wato menene sarki musulmi ne baka yarda da shi ba, sai mu ce masa to kana da ƙarancin karatu a manhaji na Ahlus sunna da kuma ƙarancin gaske, ka je ka koma Ibn Taymiyyah da ya faɗa. Da al'umma su wayi gari ba shugaba ko da lalatacce ne, da su wayi gari kuma da lalataccen shugaban kasa wanne shi da shugaba wanda ke shugabancin su? Gara su wayi gari akwai lalataccen shugaba a kansu wanda zai ce su yi su yi, ya fi shekara 100 su rabin awa ba shugaba a kansu. Amma kan shi bai sani ba, sai ce a ai ba sai da wani shugaban ba, ba ka yarda da shi ba. To in ba ka yarda da shi ba kenan shi kenan sai mu zauna kenan kara zube, ba lalataccen ba na gare shi kenan kowa je nasa alamar ya zama fauda, ya zama hayaniya, ya zama rudu, ya zama rudu. Sai mu zama kenan kiristocin ƙasar nan Suna da shugabanci, mu ba mu da shugabanci, ko ba gaba ne? Ai wannan magana shi ta kawo musulmin arewa suke nan suke yatsa kara zube, ba mai ce musu yi ko bari. Ake yakan mu kuma da wannan, saboda mai lalataccen shugabancin ma din ba mu yadda da shi ba bisa darura. Kuma darura, in darura ta zo takan ɗauki abu asalin yadda yake ta kai shi wani guri, amma in daruran ta wuce sai ya dawo menene yadda yake. Musulunci ya san da darura. Idan wani abu zai kawo muku saɓani, wani abu zai kawo muku saɓani, sai ku ga shin kan ya asalin wani abu da zai kawo muku saɓani da kan da girmansa da kuma abin da ya kawo muku haɗin kai, wanne ne shi girma? Idan abin da zai kawo muku haɗin kai ɗin nan ya fi girma, to bisa da zuwa sai ku bar wancan ku dawo kan wannan. Yanzu misali, sallan da muka yi jiya, ko mun kin Allah mutum bai isa ya ce da ka haɗa taron na shehi da yi na shekaran jiya ba. To tsakani da Allah kuma ka ce wai wannan abin da yake ce wai har ya dace da sunna, wai ya faɗi gaskiya, raba kan al'umma, raba kan musulmi, raba kan musulmi. Alhamdulillah, yan dariƙa na zama na Tijjaniya ko da ba su bi shi ba, da yawa ma ba su bi shi ba, saboda sun san son zuciya ne irin nasa, sun san son zuciya ne, ba wai don Allah ba ne, akwai manufa. Da kuma wani manufar ai kun ji ta, na faɗa ba saboda Allah ba ne. Sarkin garin ka saba masa, gwamnan naka ka saba masa, ko baka saba masa ba? Gwamnan naka ma ka saba masa, wanda yake zuwa yake baka kai kake sa masa albarka, wanda an ba dan jahilci ba ma gama gara maka ba mu kura ta sa maka albarka ka da ka ba wannan. To jahilci ne ka je ka ce kanka ba gashi kawai ka ce a sa maka albarka, ya sa ma albarka ko ya sa ma tsiya. Sai ni rashin sanin addini ne kawai ka da jahilci. Wallahi ni wannan da ba shi kaina gara ba da kura, da yan kura ta tina kan tauhidi aljanna zan tafi, amma wannan na ba shi a kaina ya samu albarka wuta zan tafi, don na san ba wata albarka da zai saka mini. Amma jahilci, jahilci ya hana mutane gane abin nan. Ya tsayar da kai din ya saba maka, sarkin garin ya saba, amma gui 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 ka je gaban sa ka durkusa. Madalla, ya yi kyau. Ai duk wata haɗuwa ba ta Allah ba sai an gan ku a rana bi izinin lahi. Ba mu je zuwa. Ku ba kun ce ba ku san masu biya muku gaskiya ba, ku je ku bi son zuciyar ku, ga mu ga ku yau da gobe ma ai darasi ne, ai rana za ta nuna. Eh, ba mu ba za nan muka kin juma'a, shi yayi abun sa, ko ba ka ba ne? Kuma gwamnatin ne ta hana juma'a, mu muka yi. Gwamnatin ta hana tara tafsiri, shi yayi, saboda gwamna nasa ne, yana masa addu'a ana yanke yanke, ko ba ka ba ne? Yanzu a wancan lokacin corona ne ta zo, da mu ne muka yi juma'a da sai an mana sharri, da mu ne muka tara mutane ake tafi da sai an mana sharri. Ɗalibai suka taso, akwai ɗaliban da yawa da sun zo suka same ni, to malam mu kan muna jin tsoro ne, ya za a yi ga shehi nan shi yana tafsirin sa, yana tara magoya bayan sa, yana juma'a sa, mu mai nace masa dakata kai, dakata kai, ni wata sai nan nake ba na ki bisa jahilci ko son zuciya ba ne, ba ina ta bisa jahilci ko son zuciya ba ne, ba za ka cuta mu wani ra'ayi naka na jahilci ba. Tafiyan da nake a ina a ilimance ne, kuma nakan baiwa Allah zaɓi, nakan kalli gaba, nakan kalli baya, nakan kalli gaba, nakan kalli baya, nakan ga side effect ɗin abu. Shin dan tafsiri ba mu tara mutane muka yi shi ba, to sai ne ba wa sako bai isa ba? To me wani mu dama sako isa kuma yana isa. To mu dawo kan juma'a. Juma'a akwai malamai da dama suke tafiya cewa bashi ma in ana bin ka, in ka je juma'a mai cin bashi da kwalan ka ta sauka kanka. To me kace wanda zai iya maka shari kuma ya turo jami'an tsaro suka shiga, ko kuma a samu wani arziki a ce kai ka tayar saboda ka kidin doka, ko ba ka ba ne? Mutanen da ake dana mana tarko, ko ba tarko ake nada mana ba? Kullum ana son a same mu da ta'addanci, ko ba abin da ake ba kenan, a ce a samu ko ce mu yan ta'adda ne. Me yasa lokacin da aka kama ni ya ce kar wani ya daga kara a masallacin nan? Saboda ina san tarkon da ake bin mu da shi.
Amma wani da jahilci da na hauka sai da to malam bara da ra'ayinka muke bi, wannan dawar tuni da ta ruguje. Inda muna bin son zuciyarka, mu mun san me muke. Sai da ba mu tara mutane ke tafsirin ba, ba kuma juma'an ba, sai da aka zo kowa gari aka yi. Ka ko da yake mun da ta'addanci kuma babu wani gwamnati ta toshe, gwamnati ta toshe. So gaskiyar magana, wani ya ware kansa ya je ya idi shi kadai ko ya ɗauki azumi shi kadai, ya saba ma sunna. Kai ka doka koma zuwa malaman fiqhu, suka ce in ka ga wata ma kai kadai aka baka ka ba da labari aka ki ɗauka, ka ba da labari aka ki ɗauka, aka ce to kai ya zama wajibi ka ɗauki azumi. To amma wajen sha fa, ba za ka sha ba sai tare da al'umma. Me yasa ka ce ba za ka sha ba? Imam Malik ma yana da wannan ra'ayi din, Abu Hanifa ma yana da wannan ra'ayi din. Ba za ka sha kai sallah ba sai tare da al'umma. Me yasa? Haɗin kai, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma duk sun manta da wannan, duk sun manta da wannan. Kuma abun bakin ciki, wanda yake idan shi Ahlus sunna ne, amma bai san manhajin da Ahlus sunna suke tafi akai ba, bai sani ba. Saboda kawai wannan ya dace da ra'ayinsa. Kaga idan mutum yana kan wani ra'ayi na kuskure, to yana son ga ko ya ji ra'ayin. Tunda su sun yi sallar su ranar Laraba, to suna son kowa ma yi. To duk wanda a ranar sai ka ji suna son sa, suna ma yabon sa. Wanda ku aqidan kuma ba kuma yarda da sallar shehin ba. Me wannan magana ba su ma yarda da sallar shehin ba ma kwata kwata ma, amma ga yana cewa shehi ya faɗi gaskiya. Sai wani Ahlus sunna ya fito sai da masa martani. Wace gaskiya ya faɗa? Me ce gaskiya? Raba kan al'umma shine gaskiya? Fassara hadisin da ba shi ne magabata suka tafi akai ba, fassarar da yi. Ai na ba ku sai ai ɗauki Saudi Arabia, ai a cikin su su ma aka samu ɗaiɗaiku su ga wata, kila gwamnati ta ki karɓar labarin su, suna zuwa su idin su. Me yasa ba sai su wasa? Duk manyan malaman Saudi Arabia su wasan da hadisin sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati ba ko su ba sani ba, kai ne ka sani ba sakwace ko. To mu ba muna tafiya bisa jahilci ba ne, kuma ba wani wadda shi ba sarki ba, ba wadda ake kiran sarkin musulmi ba, ya zai ba mu wani umarni mu bi. Yawwa, sai dai a wannan lokaci kawai nasiha da za mu yi shi sarkin musulmi sai ce ji tsoron Allah don ƙoƙarin haɗa kan al'umman nan. Idan har an ga wata ya tabbata an gani da shaidu da komai, a ɗauka a aji. Abin da ya nake in ya tabbata, saboda na saurari astronomers na Najeriya masu ilimin falaki, aka ba da sunan waɗansu mutane cewa sun ga wata, ina jin a nan Gombe ne ma, su uku suka jira ɗaya a wata, sai da introducer ɗin kansa ce ni ne wani a cikin kwamitin ganin wata na ƙasa, an bani numban ka cewa kai ka ga wata. Yake a shi bai gani ba, shi an kira shi zai duba ya shi bai gani ba, amma akwai wanda suka ce sun gani amma shi bai gani ba. Sai an bata masa sunan wani, waye sunan wanda ya ambata? Hambali. To Hambali ya gani. Bayan sun ajiye waya ya kira Hambalin, da ya kira shi yake Hambali ya gabatar da ya ki ɗaukan wayan nema, sai daga baya ɗauka yake masa ni ne wane, ga suna na, ina cikin kwamitin duba wata na Najeriya, an bani sunanka a cikin cewan ka ga wata, shin da sai ka gani ne? Sai shiru, ka gani ƙarshe sai faɗa kasa kasa, duk gaskiya ban gani ba, kawai sai ajiye waya, sai ajiye waya ya gudu. To da irin wannan ne fa, kamar yadda Malam Bello ya bai faɗa, mutum yana zaune a garin su sai a bugo waya daga Sokoto, a daga Maiduguri, sai a ce wani ya ga wata, sai ya rubuta. Daga Kano wani ya ga wata, sai ya rubuta. Daga Jos wani ya ga wata, sai ya rubuta. Daga Nasarawa wani ya ga wata, sai ya rubuta. Kai da kai mai rubuta yanzu aka ce ka je Nasarawa, ka je Maiduguri, ka je Gombe, ka je Kano, waye ya baka wannan labarin? Baka san shi ba, baka ma san anguwan da yake ba, baka taba ganin sa ba. Ko ba kai ke ba ruwa ba ne? Baka san shi, baka taba ganin sa ba, kawai a waya. Ta yi ma wani ma ba musulmi ba ne dan ya kawo rudani a tsakaninku. Ba za su yi ba? Lalataccen musulmi ma zai iya yi. Ko ba ka ba ne ya kawo sa ba? Shi kenan kawai daga kowa ya ba da labari, in an buga masa waya ya kashe ko ya kama dibi-dibi, kawai sai a sanar da mutane. Kuma ba ranar kuma yau mu shakki ne, ranar kokonto ne, sai mu shakki ne. To da kai ka dawo ma tukunna ka'ida ta usuliya. Ka'ida ta usuliya Yubna al'amru ala al-yaqin wa la yubna ala shakki. Abinda mutum ke kai gini bisa yaqini, in da kai gini amma kai gini bisa shakka. In kai yaqini babu kokonto. Da kai azumi 30 da kai 29, wani ne kake da yaqini, wani baka da yaqini? Kowa sani 30. Sai za ma aka kai 30 ma ba magana an ga wata ko ba gani ba. In dai kai ba shi ne ba ne ko ba shi ba ne. Amma in ba 30 ba, yau ba shakki ne, azumi zai iya zama 29, zai zama 30, ko ba haka ba ne? Sai za shi Bello ba shi kansa ke cewa wanda yake da haƙƙin ba da sanarwa an ga wata ko an je yake menene? Sarkin musulmi ne. Albani ma abin da ya faɗa na Zari, abin da ya faɗa kenan, ga bidiyo din muna da shi. Malam Jafar ma abin da ya faɗa kenan. Kuma ni ma kai nake, ni ma kai haka nake, ni ma kai haka nake. To ya ma dan ji in zo na bi wanda shi haka kawai wani zoge gardi kawai ya riƙa sanar da ganin wata kawai in bi maganarsa kawai. In nan tashin kiyama aka tambaye ni, wa yake ka bi maganar wannan a matsayin nawa, a matsayinsa na sarki, a matsayinsa na shugaba, ka bi maganarsa ka ɗauki azumi ko ka je, me dan ce? Me dan ce? An naɗa shi? Wa naɗa shi? Kenan shi kenan ya zama fauda, kowa he fito ya sanar haka al'umma musulmi take. Gaskiyar magana, azumi da ɗaukarsa da ajiye yana buƙatar shugabanci. Haka na hawan Arfa yana buƙatar menene? Shugabanci. Sai sa mashi Islami ke cewa da musulmin duniya za su kuskure a ce yau ne Arfa, yau ranar 9, sai kasance yau ɗin nan ba su yi hawan ba, sai suka bari zuwa gobe, gobe ran 10 suka yi, a wurin Allah ya yi insha Allah, saboda haɗuwarsu a kai. Ko gane ba ne? Kuma an ka dawo kan maganar azumi, kamar yadda na faɗa, ka cika shi 30, kai kanka ka fi samun yaƙini a kai, ka fi samun yaƙini tun da ranar 29 ne rana ta kokonto, amma yau mu 30 ba. Ai manzo Allah ma da yake cewa, ya ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, ya ce fa in gumma alaikum faqdiru la. A wata ruwaya kuma ya ce fa akmilu iddata 30. A wata ruwaya ya ce menene? Fa uddu, fa uddu. Ruwaya ga ta kata kata. Yace in kun gani ku ɗauka, in kun gani ku ajiye, amma aka samu duhu ko hayaki ko hazo ko hadiri ko da sauransu, ku cika 30, saboda 30 shine yaqini, ko ba ga ba ne? To yau mutum ya zo yana so ya cika 30, wani ya zo yana criticizing ɗinsa, yana sukansa, wai dan me haka, wai yayi biyayya ne ma masarkin gargajiya. Allah ya sauka, Allah ka mu da son zuciya, Allah ka mu da son zuciya. Za mu je to a gurguje dan naje maudu'i na gaba. Malam Sagir na yake cewa a gurguje karan ya haƙuri mana haba. Eh, ina jin kamar sai bismillah. Wa alaikum salam.
A dangane da batun ganin wata ma na azumi, wasu malamai suke cewa ma ko da mutum ya gani,
Dangane da ganin wata na azumi, wasu malamai, akwai malamai suke cewa ko da mutum ya gani,
shi ma bai halatta azumi shi kaɗai ba.
Su ma suka ce shi kadai ma da halitta azumi. Akwai malamai masu wannan ra'ayi, saboda ganin sa zai iya ya samu wata rudu idan sa, balle ma dan adam abin da yake so ya fi mafarkin sa. Wallahi in ka matsu da ganin wata sai ka ga dan wani abu sai dan ya ce maka ai wata ne, ko gane ba ne? Waɗanda muka yi tarihin su ƴan Juhaiman ɗin nan, ba ranar suke mafarkin cewa Muhammad bin Abdullah Al-Qahtani shi ne madin wannan zamani ba? Ai duk sun yi mafarkin. Me yasa suka mafarkin? Na farko shedan, na biyu ko abin da suke so kenan, da shi suke kwana suke tashi. To kai ma tsananin son ganin watan ka yayi, sai ka ga wani dan wani zane, sai ka ba da cewa a kira wannan ce bai gani ba, kira wannan ce bai gani ba, wanda yake so mai maka muwafaka ko bai gani ba, ce ai na gani, saboda kada ce shi munkiri ne. Ko gane ba ne? Ganin mutum ɗaya bayan shi ne a kansa, sai yana da illa idanunsa ma, ko gane ba ne? Na'am.
Sannan a na biyu, batun wanda suke da wasu irin shugabanci,
Eh. Wanda take sai dai shugabanci yanzu saboda shugaban kaza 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 ne.
shi ɗin waye a ciki?
Yau shi ne wa naɗa shi? Maganar tambayar kenan. Ai maganar shi wa naɗa shi? In ka da muji da shehin nan garin Da sunan Sokoton in ka tamba wa ya naɗa ku, ko almajiransu ba su naɗa su ba, su suka naɗa kansu. Ko almajiransu ba su naɗa su ba, su suka naɗa kansu kawai. Suka mai da musulunci ba shugabanci a ciki. To ne ni ma ya naɗa kaina ko sai ku bi ni. Wancan ma ya naɗa kansa, almajiransu su bi shi. Wancan ɗan ɗariƙa ya naɗa kansa, almajiransu su bi shi. Wancan ɗan ƙungiya ya naɗa kansa, almajiransu su bi shi. In aka zo ɗaukar azumi ko a dinga sanarwa ɗaya ɗaya ko. A gurguje. A gurguje saboda time.
Maganar da kuma na ji wani yadda ake
Ai hira da ake da shi.
ga lokacin da aka ba shi labarin
Wai lokacin da aka ba shi labarin ganin wata, ya tuntuɓi wazirin Sokoto, na ji da na ji cewa musu.
Amma magana a nan ita ce, ka'idar da su kwamitin ganin wata suka sa,
Ka'idar da su kwamitin ganin wata suka saka, idan mutum ya ga wata, sarkin garin su tukunna.
idan mutum ya ga wata, sarkin garin
Da ya sa bagarin kenan. Sarkin garin kuma ma zai bi ma ta wajen kwamiti ma, akwai kwamiti tukunna su sanar. Me yasa bai bi ta wajen Sarkin Bauchi ba? Ai kamata yi ba wai kai tsaye dai magana su ga wa sarkin Sokoto ko waziri ba, ai suna da wakili a nan Bauchi, shi ne Sarkin Bauchi. Me yasa sai bai masa magana ba? Saboda bai yarda da sarkin ba ma ya rena shi. Ai reni ne, ko ba reni ba ne? Reni ne, reni ne, reni ne. Kamata ya da kana gayyata ta to mutane gari kaza da gari kaza sun bugo mu sun ga wata ne mai alfarma, ko za a yi bincike a kai? In aka yi bincike a yi sarma mai martaba Sarkin Sokoto mai sarkin musulmi yayi ka saba ka'ida. Ai da kamar ai waziri ma bai kamata ma saurare shi ya ko ma wajen sarkin garin ku, ko baka yarda da shi ba ne, ko ba ka ba ne? To ya saba ka'ida shi kansa, ya saba shi, ya saba ka'ida. Sai da almajiran sa ma da suka saba masa, ba su sallan da shi ba. Sai na ƙarshe.
A batun yanzu kusan ba abin da ya kan musulmi ake magana ta bai ɗaya. Kamar batun sanar da ganin wata na azumi da na sallah.
Shi ne ma da abin da ya ɗan rage dama. Shi ne, to shi ma ana zuwa lalata shi yanzu. Shi ma ana zuwa lalata shi. Kun ji ma da abin da ma sagi yake cewa mu ba yanzu abin da ya rage mana al'ummar musulmin Najeriya inda ake dan haɗa kai gabaki ɗaya shine maganar ɗaukan azumi da ajiye shi. To shi ma ana so a lalata shi. A siyasance kan ba mu daɗin kai, haka ne? A ƙungiyoyi ba haɗin kai, ko gare ba ne. Abin da ya rage kenan waɗannan abubuwa ɗin, ganin wata da ajiye shi da kuma aikin hajji. To amma sauran fa kowace ƙungiya na ta take, ko ba haka ba ne? Hatta lokutan sallah ɗin nan sai ga wani ƙarfe 1, wani ƙarfe 2, wani 2:30, ko ba haka ba ne? Duk a rarrabe muke, duk a rarrabe muke. In daurin aure ne, kowace ƙungiya da take na take. Wajen wani daurin aji, wani daurin auren sa wajen shehi shine ma zai bayar. Wata ƙungiyar kuma ta je masallaci ta tara malaman ta ba da fafa cika, ko ba ka ke ba ne? A karɓi kuɗin shiga, ko duk abin da suke ba ne kenan, kowa gaban sai saka ke kai. Allah sauwaka. Da Allah da mu je tofi na gaba.
Wato ranar da aka duba watan nan, Duk wanda ya duba wata, ka san wajen wata ne.
Rada aka duba wata. Eh, wata yake, ni ma na duba ban gani ba, ni sama ma ni na sama ma ni na sama ma. Saman gidana na ba ban gani ba.
Wata tauraro malam da ta fito a wajen.
Akwai tauraron da ta fito.
Akwai wani cikin mutane sun
Ai bai wannan tauraron ne, yi mana ta yi tauraron. Eh, Allah sauwaka. A topic din mu na biyu, maganar sallar idi a masallaci. Ku sani a sunna ba a sallar idi a masallatai cikin gari. Sai sa Sheikh Albani yake tafiya shi da mai na cewa bid'a ce sallar idi a cikin masallatai cikin gari. Waje ake fita a yi sallah. In ka ga an yi sallar idi a cikin gari sai dai bisa darura. Ita kuma darura dama an gaya maka takan kauda abu akan daidai yadda yake ne bisa darura. In ta kauce sai a dawo. Haka ne? Haka sunna shine sallar idi a ina? Ba a masallacin juma'a ba. A fita wajen gari a je a haɗu dukkan musulmi ko majority musulmi su haɗu a wurin su je su yi. To mun ji zuwan corona sai aka ce wai, amma ni ban yarda da wannan ra'ayin ba fa, wai saboda corona mutane su yi sallah a masallatan ya anguwa, su yi sallar idi a wurin, ko ba ba haka kai ba. To bana ɗin ma wasu a masallatayyan su suka yi sallar idi. To menene bambanci na wajen in kamuwa da cuta da zuwa wajen gari da kuma a masallaci a anguwa? Me bambanci? Duka ta dai haɗuwa ce ko ba haɗuwa ba ce? Me bambanci? Me bambanci? Saboda masallaci ma ya tsare, saboda babu cross ventilation, Babu iska, amma wajen gari ba iska ne ta ko ina za ta ɗauka ce sama ma da shi kwaye jarasin kwayan cutar. Amma sai aka ruɗe mutane aka ce a ku yi sallah idi a masallatai yanku saboda corona. A da Allah karku yaudari mutane, ba saboda corona ba ne, akwai wani abu. In dan corona ce, da wajen gari da cikin gari duk taron jama'a ce. Amma abun bakin ciki, to mu ce mun ɗauki wannan darura ɗin saboda corona. To yanzu a Najeriya bana akwai wani abin da ake gina shi bisa corona? Me yasa ba koma aka koma masallacin idin ba? Son zuciya, son zuciya da neman shahara da neman girma, musamman a tsakanin masu karantarwa da malamai, hubbu shuhura. Wani dama shi ba su da masallacin idi bai so je na wani, to tunda an ce ga ƙofa sai tare ƴan mutanen unguwansu sai a yi wurin. To idan masallan idi ta koma a masallatan juma'a, to na farko ga abubuwan da zai biyo baya. Na ɗaya, za a kashe mata armashi, za a kashe masallan idi armashi, ta zama kamar sallan juma'a. Musulmi ba za su ji sauƙi a zuciyarsu ga idi ta zo za a haɗu da yawa a je wajen gari, ga na wajen gari a haɗu a yi ba. Ya zama wata da bambanci da sallar juma'a, da hakan ta zo ma baka wani haba-haba da ita, kuma ba za ka fito da matanka ba, tunda mazala yadda ya umarci maza su je masallacin idi haka umarci mata, har yake in tana haila ma ta je, in ba ta da hijabi ma a ara mata. Yanzu muka ce za mu yi sallar idi a nan gurin, ta ina mata za su zauna? Ta ina? Kaga an kashe wannan sallar idi. Kuma yana cikin sunna, hanyar da ka tafi ka dawo ta wata hanya. Ina masallaci ta ina ka tafi, ta ina ka zago? Tunda an mai ta kaman kowace sallar juma'a, ta ina ka tafi, ta ina ka dawo? Ko ya ta zagawa ne idan ka samu hanya da ka ga da ka kulle gidanka. Misali za a ce ma ka gida kai ga gidanka nan, gidanka yana kallon masallaci, to ka shigo ka yi, in za ka yi ka haura ta sama kenan dan ka canja hanya, sai ka haura sama. Kaga sallan idi a cikin gari bid'a ce, kuma ta kawo da hikimomi da yawa, ta kawo da hikimomi da yawa. Amma yanzu wasu sun son zuciyarsu wala da yawa. Kai nan railway ba ka san sun yi sallar idi kan titin nan, in ka je kan tudun Salmanu ma sun yi, ina ne sun yi, ina ne sun yi. Ana ta raba kan al'umma, har ga kan al'umma suna bidiya. Wasu ma suna yin bidiya, su ahli sunna ne, amma duk ɗan bidiya ne, bidiya suke, ɗan bidiya ne, su saba manzon Allah da son zuciyarsu, saboda da hasada da neman ɗaukaka da neman shura. Kuma ya ci abin da ke kasara malamai a wannan zamani, neman shura. Wani ya abu kaza, ni ma sai na yi, ko da kai baka da ahliyan yin wannan abu sai ka yi. Allah sauwaka, Allah ka tsare mu. Kaga sallan idi a masallacin juma'a bid'a ce. Waye faɗa? Albani. Waye faɗa? Ibn Taymiyyah. Malamai da dama sun faɗa bid'a ce. A fito wajen gari ko a fita fili babba wada da za su an baro masallacin juma'a. Saboda wannan hikimomi ma da na gaya muku, ya kamata lalle wajibi ne a ce an yi sallar idi a wajen gari ba cikin masallaci ba. Amma mutane ina, son zuciya ya gama waɗansu suna na shi shehin a ina yi? A gidansa ma yi, a gidansa ma yi, kuma gidansa ba wani masallaci ma babba da ya tara mutane, a gidansa kawai, a gidansa. Ba na mantawa a wurin mu can gwaran ɗinmu akwai wani malami, Allah ya masa rasuwa, shi ma dama idan aka yi sallan idi kamar yau, shi dama ba zai da jama'a ba, sai je ƙofar gidansa yi, kuma sarkin ya bashi haka bashi da gangan. Kowace shekara dama shi kasa yake a gidansa, ba kuma masallaci ba ne. Ka duba wani son zuciya. Ba ma wajen garin fa zai fita ba, in yana zama fita wajen gari zai fita, amma gidansa yake. Najeriya kenan, gidan yanci. In mutum ya raba kan al'umma, ya raba kan jama'a, kuma shi kenan. Saboda ba gwamnatin musulunci da za ta yi kontrolin ɗan mutane, mutum ya bi doka ko baya so, babu. Allah sauka irin wannan son zuciya. Sai za a ga musibu da fitin suka yi mana yawa saboda sabar son bin son zuciya. Allah ka tsare mu. Akwai mai wata tambaya kadan da na'am, a gurguje.
Masallatan da suke wajen gari amma kuma ana yin juma'a.
Eh.
Za su iya ɗaukar idi ko kuma dai?
Ba ana magana wasu ke wajen gari ba. Shin dama masallacin juma'a na an tace wajen yin idi ne? Ha. Dole ne ya zanto wuri ne, fili ne don wajen sallar idi, ba wanda aka yi don juma'a ba.
In dan Juma'a ne, na Juma'a ne. In na Juma'a ne aka yi, me bambanci da ranar Juma'a da ranar da ba ran Juma'a ba ne? Ko gane ba ne? Ai wannan hikima ne ake so a kau da ita. Dama wuri ne aka yi don Juma'a, kuma aka zo ana idi a gurin. Me bambanci da sauran juma'o'i? Me sautin mutane? Sai da kada magana ke yi, sallan idi a tanadi guri na musamman da za a riƙa zuwa ana yi. Haka ke a zamanin manzo Allah, ke zamanin sahabbai. Ai masallacin manzo Allah in ana so a idi din a wurin za a yi, zai ɗauki mutane. Amma me yasa ya fita? Me yasa ya fita? Abu ne is clear. Yawa. Yanzu Makka suna masallacin ɗakin Ka'aba suna yi, a masallacin manzo Allah din ma suna yi, ko ba ka ba ne? An yi ta kawo darurori darurori da yawa, amma akwai malamai suke ce su yanzu ma sai ma da wannan daruran ba. Na farko cewa suke yanzu Makka ta yi yawa, ta cika, ta batse, gashi kuma an fita wajen gari ma duk duwatsu ne, ba inda za a taru ya ɗauki mutane, don haka kawai sai a ɗakin Ka'aba, saboda darajar ɗakin Ka'aba ma, ko ba shi ne darurar su ba. Hatta masallacin manzo Allah cewa suke ita ma Madina ta cika ta batse, ga duwatsu, ga meye, motoci nan aka ce za a fita wajen gari layi dai yawa. Malamai da suka tafi da wannan daruran ba. In ana so a fita wajen gari za a fita, ko ba za a fita ba? Za a fita, za a fita. Tun da manzo Allah ya fita, in ana koyar da shi to a fita. Idan muka biye ma son zuciyarmu ko son zuciyar wasu, komi a kawo darura, komi a kawo darura, musulmai su wayi gari sun bar sunnan manzon Allah, suna sun kowa suna bautan darura, ko ba gaba ne? A nan kasan ba masu aski gemu kai magana sai darura ce, ko ba gaba ne? Akwai mai fita wannan zaman kai magana sai darura ne. Akwai mai ɗaukan hoto haka kawai dan nishaɗi ya ce darura ce. Oh, kan aka bi darura darura ko shi addinin lalacewa ne, sai zan ta kawai muna bautan darura ne. Allah sauwaka. Abu na gaba shine saboda time shine cewa waɗansu mutane za su yi asara bayan fitar Ramadana. Kun san asaran da su yi? Akwai mutanen da ba sa nafilfili da daddare in ba cikin Ramadana ba. To kaga Ramadana ya wuce, sai ladan sallar nafila ta ƙwace sai baɗi kenan. Ko gane ba ne? Akwai waɗanda ba sa zuwa wanda ake karantarwa ma na addini sai cikin Ramadan tukuna ka su zo wajen tafsiri. Su a wasu kawai tafsiri ne. Tafsiri ma wasu ma ba suna zuwa don fahimta ba ne, kawai su dan zuwan su kawai su ɗauka kawai ibada ce. Aka yi Ramadan yanzu za su ji tafsiri. Daga Ramadan ya wuce baka ƙara ganin su a cikin majalisi, kuma su suka fi kowa jahilci cikin wannan al'umma ɗin, suka fi kowa jahilci saboda ba sa zuwa wajen karantarwa. Alhali in ka ji masallatai cikin garin nan, akwai masallatai da dama da ka samu a cikin sati da karantar ko sau biyu ko sau uku. To akwai mutanen da ba ruwansu da zuwa irin wannan. Sun kaga sun ɗauki harkar kula da addini ko ɗan jin karatu, shikenan sai Ramadan ya wuce. To waɗannan Ramadan ya wuce sun yi asara. Akwai waɗansu kuma suna waɗansu laifuffuka, ba sa barin waɗannan laifuffuka ɗin sai Ramadan ya zo. To Ramadan yana wucewa za su koma kan laifuffukansu, kaga wannan sun yi asara. Akwai waɗansu ba sa sadaka sai Ramadan ya zo, in Ramadan ya wuce sun daina sadaka, kaga sun yi asara. Akwai waɗanda ba sa kyauta sai Ramadan ya zo, in Ramadan ya wuce kaga sun yi asara. Akwai waɗanda ba sa ciyarwa sai Ramadan ya zo, kaga Ramadan ya wuce sun yi asara. Kai akwai wanda ma sallan farilla ma ba sa yin ta cikin Ramadana, ko babu? To waɗannan su ne mafi asara, su ne mafi asara. Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu istiqama. In muka fara wani aiki ko mu kankantansa, mu dawwama a kai. Yawwa, manzo Allah ta ce masa fastaqim kama umirta. Fastaqim kama umirta, ka tsaya inda aka umarce ka. Shi kansa manzo Allah abin da aka ce tsaya kan da aka umarce, kare zirza, kare kauce, ya tsaya inda aka umarce shi, ba ƙari ba rage. Abin da kasa musulmi ke ne. Yawwa, saboda waɗannan mutane masu asara bayan Ramadana, muna muku wa'azi, muna muku nasiha, ku ji tsoron Allah. Ana son ya zama mustaqim fi kulli hinin wa fi kulli waqtin. Dan baka san lokacin da mutuwar da ta zo ba, kana tabbata ka mutu cikin Ramadana ne, balle ka ce a lokacin ne kake ka koma kan addini kake ibada, baka da shi. Hakan nan Abin da kake cikin Ramadana kai ƙoƙari ka ci gaba da yi. Kana zuwa wajen karatu, ci gaba da zuwa. Kana sallar nafila, ci gaba. Kana ciyarwa, ci gaba. Kana sadaka, ci gaba. Kana kyauta, ci gaba. Kar ka yanke wannan. Fastaqim kama umirta. Ka ji? In ka ki kai asara, wannan ya rage naka. Muna mu faɗa ne, mun faɗa, ya rage naka. Shawara ce. Yawa. Wannan ita ce ƙarshen wannan huɗuba. Tun daga jiya ko? Eh, zai iya fara ramewa daga jiya saboda kasan akwai masu itikafi kuma sun tafi, wannan za a iya karɓa. Amma da sai mun zo karatu tukunna, in muka ga wuri ya ɗan yi warwarwara, to sai mu ce to mun ga masallaci ya fara warwarewa. Amma akwai masu itikafi da dama waɗanda sun koma gidajensu, dole za su masallaci. Ko ke ba ta sallar cikin anguwa ko wato matasan dai sun fara kin zuwa kenan. A wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne. A yanzu nan masallacin duk da girman sannan, idan Ramadan ya zo, ka san da asubahi har can ƙarshe su ga shi tab kaman juma'a. Amma har amma Ramadan ya wuce fa, sai ga wani lokacin bai wuce rabin sa ba ma. Ina duk masallatan suke? Ai suna nan suna cikin yaƙin zuwa suke. Kaga waɗanda sun yi asara. Eh, sun yi asara. Allah ya sauwaka. Na'am.
Malam, kamar yadda kake akwai wanda suke zuwa tafsiri su dan suna ɗaukan kamar ibada.
Kamar ibada zuwa wajen tafsirin kawai, eh.
Akwai masallacin da ba da Za ga mutane da yawa a waje.
Eh. Duk mutane da yawa a waje.
Kamar sallar juma'a.
Eh, kamar sallar juma'a.
Amma Allah ya ikon sa za ka ga wani.
Eh.
Wallahi ne wani ke karanta jarida ana tafsiri.
Ana tafsiri ma yana karanta jaridar sa. A nan ma nake ya ga ana tafsiri ma yana browsing ɗin sa ma. Yana browsing. Eh, wannan yan boko ɗin nan ne. Almajirin bature ne. Mu je da mu dan cikin time saboda na akan tafi inda kar kai mana wajen abin da muke magana. In bai shafi Ramadan maka bar mu. Malam, je ki ci gaba. Ga wannan shine da kai. Kun je wata mai da kai azumi 30 ba? Ni ban ga da ka rubuta wannan ba. Ni ban taɓa karanta ba, bai taɓa yin 30 ba. Wanda ya gani ya kawo mana. Yace ya kawo gurin. Ni ban karanta ba, abin da muka dan ba da amsa ne. Amma a ɗauka ma haka ne. To mu koma wajen malaman usuli. Da al'amalu da alqawlu, ayyuhuma yufaddal, ayyuhuma yuqaddam? Yuqaddamu alqawlu ala al'amal. In manzo Allah ce ku yi abu kaza, ko bai yi ba ya zama sunna. Amma ya yake aikace, baka san ma dalilin yin wannan aikin ba, kai kana buƙatar kai tambaya ma tukunna. Ko gane ba ne? Da wannan dalili ma suka ce maganar da manzo Allah ya faɗa ta fi aikin da yayi. Dan wani lokaci ya samu yayi wani aiki ne saboda wani dalili kai baka sani ba, ko kuma wani abu ma kususiyar sa ne kai baka sani ba, amma ya ce ku yi ba kawai ta kare. Tunda manzo Allah ya ce ku yi azumi 29 ga wata ba ku cika 30 ko me ma na kawo ce bai taɓa yin 30 ba, me ya kawo kuma me ma na kawo wannan, me na kawo wa ma ban da ruɗa mutane, me na kawo wannan mutane? Wasu maganganun kaji su ma akwai jahilci cikin su, wallahi sauraron su ma ɓata lokaci ne wa al'umma. Allah kere yanzu kirara ana encouraging ɗin mutane su daina yin azumi 30 tunda manzo Allah bai yi ba, ko ba shi ba ne? Ita wannan ita ce natija. To muka haka ko mun kare ta manzo Allah ko mun kare ta shi ba, kuma mun masa tawaye ko ba masa ba idan ba ga watan ba. Ai wannan ka fito kana ga awwamu din mutane ma kaman kana abin nan ɗin su, to in kasu yadda su yi 30 ko da ta kama. Allah sauwaka. Na alaikum assalam.
Ai malam, kamar Ashura da Tasu'a.
Ashura Tasu'a.
Ai manzo Allah ba duka
Ba duka yi ba. Yayi mene Tasu'a. Yace in wani shekara ta zo zai fara da mene? Da Ashura. To kawo wata shekara ta zo ya mutu. To kene sai mu ci saboda shi bai taba yi ba. Ko sai mu ci Tasu'a da Ashura. Addini nan fa ana fahimtar sa ne, ko ba ka fahimta sai da ilimi. Akwai wasu malamai fa ana ganin su kamar malamai ne, wallahi ba malamai ba ne, sun sa rigar malanta ne, wallahi akwai su da yawa. Sai za muka ce muku ba mai fahimtar malami ba sai malami. Dan gargaji malami yana cika baki kaga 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 kamo can ya kamo can, wani abun hayaniya ce. Yanzu dubi wanda ya kafa hujja da hadisin Abu Hurairah da suke ce sai musun da maza da yake cewa ya Rasulullah, ara'aitani in ja'ani rajulun yuridu akhdha mali, qala fala tu'ihi, fala tu'ihi.
Qala ara'aita in qatalani? Qala faqatilhu. Qala ara'aita in qataltuhu? Qala huwa fi an-nari. Ara'aita in qataltuhu, a in qatalani? Anta shahid ko anta fil janna. Duk ruwan ta zo anta fil janna wa anta shahid. Sai kaba hujja da cewa wai kuma idan wasu jama'a suka zo wurinka suka ce ka ba su kuɗi, kar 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 ka ba su, a ɗauki kuɗin ma a kai musu matan ma haramun ne. Wai kuma da wannan hadisi magana shi ba bai tambayan ba, shawara yake nema, yake ya manzo Allah ka ban labari in wani mutum ya zo ce yana ƙoƙari ya ƙwace min kuɗi da ƙarfi, manzo Allah kar ka bashi. Sai ka idan ya yaƙe ni ba, manzo Allah ka yaƙe shi. In na kashe shi ba, manzo Allah ce yana wuta. In ya kashe ni ba, ya ce kai shahada, kai kana aljanna. In ka dubi wani hadisi gabaki ɗayan sa, fiqhun da ke ciki da yake masa la tu'tihi, la tu'tihi, la tu'tihi, kar ka bashi wannan umarni ɗin nan, ai wannan halin da aka ce kar ka bashi, wani irin hali ne? Hari ne na taharimi ko na menene, irshadi? Na irshadi ne, shawara ce, ba haramun ba ne. Amma ko da ka ce haramun ne a ba su, ina ka samu wannan? Ina ka samu? Kuma ma ya ce in ja'ani rajul, in mutum ya zo, su waɗannan mutum ɗaya ne ke zuwa shi zai ce ka bashi dukiya? Mafi akalla uku huɗu suke zuwa da manyan makami. Kuma a lokacin da ka zo ka same kai ba makamin a wurinka. Irin wannan ne manzo Allah kar ka bashi. Don Allah, irin wannan ne mutane su zo in group da manya-manyan makami, kai baka da ko wuka a jikinka, ka ce ba za ka ba su ba, ka ce ba za su ɗauke ka ba. Kuma a zamanin manzo Allah ma da ake wannan magana, lokacin babu hazar na imtilakil asliha, babu hali kan riƙe makami a zamanin manzon Allah. Makamin da yake wurin dan ta'adda yake wurin mutumin kirki, iyakarsa takobi ne cikin da kasa, har masallaci zaɓe suna zuwa da takwabin su. Kawai abin da ya rage maka kawai ya zaro naka, ka zaro naka. A irin wannan ya kace kar ka bashi, ka tsaka kai jaruntaka. In ka kashe shi ka kashe banza, in ya kashe kai shahada. O sai yanzu da mutum tsakanin ƙarfi ma ya kai kusan kilo guda dai harbe ka. Kama kaga wanda ya wannan wai shine babban malami ko wai limamin Abuja shine da wannan tabar gazar, ko ba shi ba ne? Ko da ke dan da ne, duk irin su ne, duk su ne. Su jawo ayoyi su ajiye su ba wurin zaman sa ba, su jawo hadisi su ajiye ba wajen zaman su ba, su batar da mutanen su, su rikita al'umma. Haka duk ɗan bidiya ne suke. In ka bi karantarwar su haka ne. Sai ka samu ma kai wallahi da karantar ɗan bidiya ma gara ma rashin karantarwar shi yake, dan wallahi ruɗa mutane suke, ruɗa mutane. Ai wannan shi yayi ne dan ya kauce masukan gwamnati. Ai kamata yin kira zuwa ga gwamnati cewa ta kyautata tsaro, ita ke da haƙƙin kare dukiyar mutane da lafiyarsu. Sai ya bata sai koma kan talaka. Talaka da bai da makami, bai da soja, bai da ɗan sanda, ba zai iya kare kansa ba. Kawai an zo an nuna masa bindiga, kuma an tafi da shi, kuma iyalansa an ce kasu kai kuɗi haramun ne. To ita kuma gwamnati da ke tsare mutane, ita kuma ta yi? Ita gwamnati da ke tsare mutane da dukiyarsu da makamansu. Inda gwamnatin ta tsare mutane da dukiyarsu da makamansu, za a kama ka, har ma za a ce ka kawo kuɗin. Amma kaga ya kauce, ya kauce, ya koma kan talaka. Ko ba ka yi ba? Dama malaman bidiya haka suke, dama malaman bidiya haka suke, ba za faɗan gaskiya, ba za faɗan gaskiya. Shi kansa ya san wani abin da ya faɗa ba gaskiya ya faɗa ba. Ka kira ga gwamnati ta tsare mutane, a daina kashe mutane, a daina kidnapping ɗinsu, a daina yi shanun mutane. Amma duk baka yi wani ka koma kan talaka kar ya ba da kuɗi. To ai ba bai kawo solution ba. Ko to idan bai ba da kuɗi ba, me za a yi masa? Kisa ko? Kisa ko? Da kisa da kuɗi, wanne ne ya fi? Wanne aka fi faddalawa da kisa da kuɗi? Kai yanzu misali a ce maka kuɗin Bauchi duka naka ne, mu baka misali, kuɗin Bauchi duka naka ne, kawai misali kai na anguwan kuma duk kuɗin duk duka anguwan naka ne. Kaga ce to yanzu muna so mu baka zaɓi, da dukiyar nan duka taka mu kona ta a gabanka, mu barka da rayuwanka, da mu kashe kawai ne zaka zaɓa? Na san ko in dai mutum ba mahaukaci ba zai ce a ƙona dukiyar, ya san Allah ne ya bashi kuma zai bashi wata. Amma rai ban ya tafi, rai dawo? Amma kaga duk waɗannan malaman nan wai sunan su wai malamai, ba sa iya auna wannan su gano su. Suka ɗora mutane akan abin da ba daidai ba. Kuma shi in aka kama shi ɗin, misali za a ɗauka ɗan kidnapper su kama shi, sai a buga ma iyalansa, sai ku kawo kuɗi, malam yana hannunmu, in ba ku kawo kuɗi ba daga nan zuwa rana kaza za mu kashe shi.
Wallahi wallahi shi da kansa zai ce a bayar. In yana da wani gida ma zai ce a sanar, a sayar, a kai. Oh, shi ne kuma kake ɗora al'umma abin da kai ma baka yarda da shi ba, kai ma abin da ba ka yarda da shi kake ɗora mutane. Allah ya sauwaka. Zama sa giro a gurguje kayan. Eh, na'am. Hajjin da yayi. Ba ta mata yi ba. Kuma yanzu duk majoratin malamai ko da ban na fito da abin kira ba su gane ba. Abin da ake cewa ba magana magana ake fifitawa akan aiki. Hajjin da manzo Allah ya sau ɗaya yi ta, kuma ya yi umarni da aika tamattu'i, amma shi ba shi ba, kira ne yayi. Kuma duk malamai sun yarda tamattu'i shi yake lada, saboda ne shi ne umarni manzo Allah ya umarni, amma shi kira ne yayi. To yanzu ka ce nan kenan yanzu a daina mutu tamattu'i tunda manzo Allah bai taɓa yin sa ba har ya mutu, ko saboda haka bai azumi 29 ba, a bai taɓa azumi 30 ba, shikenan ko da ba ga wata ba sai a je 29 saboda manzo Allah 29 yi, ko wani mahaukaci zai faɗi wannan? Sai daga manzo Allah kirani yayi, amma zaban sa ba tamattu'i. Sai da duk malaman suna kaje to za su cewa at-tamattu afdalu manasikil hajj, abin da suke faɗa kenan, tamattu'i shi yake. Saboda menene? Saboda shine manzo Allah ya fito ƙara yayi umarni, amma kirani aikin sa ne, ko gane ba ne, aikin sa ne. Allah sa mu gane. Kidnapping. Shi wannan limami bai wannan magana da abin da ya kamata in an ɗauki mutum to ya nufasa sai ce gwamnati ta biya, sai ce gwamnati ta biya, abin da ya kamata kenan. Tun da gwamnati ne take da haƙƙin tsare jin mutane da lafiyarsu, to an ɗauki mutum ya ce gwamnati ta biya, ba abin da ta yi su kasan ba su taɓa gwamnati, ba su taɓa gwamnati. Su tun da gwamnati tana ba su, suna ci, suna abin da suke so, gwamnati ɗan lele ne, da haka kanta da suke faɗawa. In ma kai wani lokacin ka taɓa gwamnatin dan wani gyara zai ce a ai wannan ya saba wa manhaji, ai zagin shugabanni yake, ai cin mutuncin shugabanni yake akan mimbari, kan mimbari, ko ba ka suke faɗa ba ne? Hadu mun san su waɗannan, kamar da muka san yunwan ciki ma muka san waɗannan malaman, mun san su. Yawwa, kuma suna cikin wanda suke haɗa mu da gwamnati, ko gane ba ne? Sun haɗa mu da gwamnati ma, ai waɗannan makiyan ku ne, ai ƴan kaza ne, ai ƴan kaza ne, ai ƴan kaza ne. Su ana su ɗaukar nasiha mu gaba ki ɗaya, su kuma su ɗora su akan son zuciyarsu, a ci gaba da ba su ɗan abin da ake ba su. Allah ka tsare mu. Kana ga time to ga wani can baya. Alaikum salam. Eh, na'am, ci gaba. Ba su ba san ma yadda ake ganin wata ba. Eh. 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 Ai abin da Qur'ani ma ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Kaga kenan tun da rana ita kanta tana caccanjawa kusurwoyin ta, wani lokacin ka ganta arewa maso gabar, wani lokacin kudu maso gabar maso arewa maso kudu, haka take fita. Ita ma wata tana canjawa, tana canjawa, wani lokacin ka gashi tana, wani lokacin ka gashi tana. Wannan abin da ka faɗa gaskiya ne, malam, Allah ya saka. Mala ai mun baka ta ne da kai da masu gida dai ku haƙuri kawai, lokaci ya kure. Innal hamdalillah, eh, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ma'ashara muslimina, bi kulli ittisalin shadid, bi kulli ittisalin shadid, الأمر ببدء الصيام حق للأمير وحق للإمام، لا لأفراد من الناس. هذا هو الإمام، هو صاحب الحق، هو الجدير بالأمر، لا أفراد الناس، لا أفراد الناس. ليس كل من هب ودب فيأمر الناس أو يأمر المسلمين بالصيام أو بالإفطار، لا، الحق له صاحبه، وصاحبه الإمام.
إمام الأمة، وإن كان فاسدا، وإن كان فاجرا، وإن كان فاسدا، وإن كان فاجرا. اقرأوا كتب أهل السنة. الأمر الثاني الصلاة، صلاة العيدين، صلاة العيدين في المساجد بدعة، أمر مختلق، أمر محدث، لم يؤثر من السلف الصالح. كان السلف نا الصالح، كان سلفنا الصالح يصلون في الصحارى، يذهبون إلى خارج البلد ويصلون صلاة العيدين لا في داخل المدينة ولا في مساجد الجمعة. هذا هو الأمر منقول ومأثور من السلف. صلاة العيد في الجامع في المدينة بدعة، بدعة، أمر محدث، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يفعله، وكذلك خلفاؤه الراشدون لم يفعلوه، لم يفعلوه. السنة أن تصلى صلاة العيدين في المساجد، أي في الصحارى، في الصحارى، خارج البلد، خارج المدينة، لا داخلها. اتقوا الله أيها الأئمة، اتقوا الله أيها العلماء، اتقوا الله. أقول قولي هذا. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، معاشر المسلمين، كثير من الناس أو كثير من المسلمين الكسالى سوف يقصرون بعد رمضان، يقصرون بعد رمضان. تجد بعضا منهم أو معظمهم يصلون صلاة النوافل في خلال رمضان، ولكن إذا انتهى رمضان وذهب يتركون صلاة النوافل، وبعضهم يتصدق، وبعد رمضان يترك الصدقة، وبعضهم يعطي عطايا، وبعد خروج رمضان لا يعطي ولا يهدي، وبعضهم يحضر إلى مكان الدروس، حلقة التذكير ومكان الإرشاد، وبعد خروج رمضان يترك ولا يحضر، ولا يحضر. وبعضهم يترك المعاصي في خلال رمضان، وإذا ذهب رمضان عاد إلى معاصيه، عاد إلى ارتكاب المعاصي. هذا خاسر، هذا خاسر، ونعوذ بالله من الخسارة. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، اللهم أكرمنا بكرامة الإسلام، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين.